Wannan addu'ar dafa'i ce, kariya ce, jalabi ce ga dukkan iyayen da suke wa 'ya'yansu. Allah zai kare yaro, ya tarbiyyantar da shi, ya shiryar da shi ga dukkan abin da ake gudu na tsoro da zamani. Allah zai kare kuma zai shirya kuma zai tarbiyyantar. Zaka ce: Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. In dai mahaifiya tana karanta wa 'yarta, mahaifi yana karanta wa ɗansa, Allah zai shirye su ya tarbiyyantar da su daga dukkan wani abu da ake tsoro na zamani. Wannan addu'ar dafa'i ce kuma jalabi ce kuma kariya ce a farmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaba ɗaya al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai aka ce, waye zai ƙiya manzon Allah? Sai ya ce, duk wanda ya saba min, ya ƙi bin umarnina, haƙiƙa ya ƙi. Sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ku sani, duk wanda manzon Allah ya ce ya yi, ya ƙi, to ya ɗauko wa kansa hanyar shiga wutar jahannama, wa iyazu billahi, Allah kai mana tsari. Don haka ‘yan uwa, mu tsaya akan tafarki da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙanƙantar abu, idan aka ce manzon Allah ya ce kada a yi, to ka guje shi. Kar ka yadda wani ya zo ya maka kwaskwarima ko ya gyara maka ko ya ce ka yi haka ko ya ce ka yi haka, in dai ba akan da'ar Allah da manzon Allah ba ne, kada ka yi. Mu yi ƙoƙari abin da annabi ya shi za mu lura da shi, ma'aikata wanda bai yi ba a barwa shaiɗanu, in ji Malam Kabar, Allah ya ƙara masa karamar lahira. Duk abin da annabi ya yi shi za mu lura da shi, ma'aikata mu yi shi, mu mai da hankali akan koyarwa ta manzon Allah. Duk abin da ya ce kada mu yi, to mu bawa shaiɗan, kar mu yi shi ko da gwaji, kar mu yadda wani ya mana kwaskwarima ya ce mu yi haka, mu yi haka, kar mu yi. In annabi ya ce kar a yi, to kawai a bar shi. Saboda mu batan mu mu zauna a tafarki da koyarwar manzon Allah, saboda annabi shi kaɗai ne mafita, shi kaɗai ne sutura, shi kaɗai ne gatanmu, shi kaɗai ne mai taimakon mu, shi kaɗai ne farin jakada, shi ne wanda Allah ya aiko shi domin rahama a gare mu. Don haka duk abin da manzon Allah ya zo da shi, shi ya kamata mu yi, mu ƙarfafa, mu mai da hankali akan duk ƙoƙarinmu akan biyayya ga manzon Allah ne. Duk abin da yake ba da'a ba akan manzon Allah, to mu haƙura da shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, waye zai bawa Allah rance, ni kuma in ninka masa ninkin ba ninkin a ranar alkiyama? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. To ya za a ka bawa Allah rance bayan Ubangiji ya wadata da komai, shine mai kowa, shine mai komai? Yanda zaka bawa Allah rance, zaka taimaki ɗan uwanka musulmi wanda Allah bai bashi ba. Wani bashi da lafiya ne, wani ya kwana bai ci abinci ba ne, wani yana so ya nemi ilimi ne bashi da yanda zai yi. Duk wannan taimako ne wanda za ka yi saboda Allah da ikilasi, ba don riya ba don wani ya ganka ba, ka yi ne saboda Allah, to baka yi a banza ba. Allah yana karɓa kuma yana farin ciki, kuma Allah zai maka ninkin ba ninkin. Waye san ninkin irin abin da Allah zai bayar? Adadi ne wanda ba wanda ya san shi, ba wanda ya san yanda Allah zai biya ka, amma Allah ya ce zai baka kasiran. Don haka ya kamata ‘yan uwa mu dage. Idan Allah ya yi maka wani ni'ima, ya baka wani hali, ya baka wani buɗi, to ga dama ta samu inda za ka yi amfani da ita ka ba wa Allah rance, ma'ana ka taimaki wanda ba shi da shi, ka isar da saƙon zuwa ga wanda shi Allah bai ba shi yanda zai yi ba. Wani yana kwance ne ba shi da lafiya, bai san yanda zai samu magani ba, shi da kuɗin siyan magani, kai kuma ka je kai saboda Allah. Wani yana zaune ne a gidansa da iyali, ga yara, gidansa yana zuba ruwa yana cinye su, ka je ka samu ka gyara musu. In ka samu labari, ka fitar da su daga cikin wannan halin. Baka yi a banza ba, Allah yana sanar da kai, kuma rance ne kai Allah zai mayar maka a lokacin da dukiyarka ba za ta yi maka amfani ba. Baka san da me Allah zai baka ba, abu ne za a baka malala gashin tinkiya wanda ba shi da misali, ba shi da ƙarshe. Don haka ƴan uwa, duk wanda yake alkhairi, yake kyauta, yake taimako, ba wai rashin wayo ba ne ko ba wai rashin sanin yadda zai yi ba ne ba. Wannan shine wayanka, wannan shine tunaninka, wannan shine dabararka, wannan shine mafitarka. Don haka duk mai tunanin zai yi abu don a zo duniya a faɗa social media ko a je rediyo a faɗa a ce wane yayi kaza, ka sauke wannan daga cikin zuciyarka. Ka tsaya ka yi abin da zai amfane ka, ka gyara lahirarka, ka shiga cikin sahun waɗanda Allah yake cewa, waye zai bani rance, ni kuma in ninka masa ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin a ranar alkiyama.